Farashin wasu daga cikin kayan abinci ya fara sauyawa a kasuwannin Najeriya bayan fara girbe amfanin gona a sassan ƙasar. A kasuwar Mile 12 International da ke Legas a Kudu, farashin buhun shinkafar Bature ya haura Naira 88,000. A kasuwar Dawanau ta jihar Kano kuwa ana sayar da shi Naira 62,000. Farashin bai sauya ba tun na makon da ya gabata. A kasuwar Giwa ta Kaduna farashin ya kai Naira 85,000. Yayin da a kasuwar zamani ta jihar Adamawa ake sayar da shi tsakanin Naira 80,000 zuwa 85,000. Alhali kuwa a makon jiya ana sayar da shi Naira 90,000. A ɓangaren shinkafar Hausa ta Yakubayi ta fi tsada a kasuwannin jihohin Kaduna da Legas, inda ake sayar da buhun tsakanin Naira 125,000 zuwa 130,000. Bayan Naira 130,000 da aka siyar da shi a kasuwar Giwa ta Kaduna da Mile 12 ta Legas a makon jiya. A kasuwar zamani ta Adamawa kuwa farashin ya tsaya tsakanin Naira 117,000 zuwa 121,000 a wannan sati, bayan Naira 126,000 da aka siyar da shi a makon da ya gabata. A kasuwar Mai Aduwa ta jihar Katsina, an samu ƙarin 2,000 zuwa 3,000 kan farashin shinkafar Hausa, wanda a makon jiya aka sayar da shi Naira 110,000. Amma a wannan mako ana sayarwa tsakanin Naira 112,000 zuwa 113,000. A kasuwar Dawanau ta jihar Kano ana sayarwa tsakanin Naira 104,000 zuwa 112,000, yayin da a Saminaka ta Kaduna ake sayar da shi kan Naira 108,000. Da muka leƙa fannin wake a kasuwar Mile 12 International ta Legas ana sayar da buhun kan Naira 120,000. A jihar Adamawa kuwa ana sayarwa tsakanin Naira 90,000 zuwa 100,000, bayan Naira 93,000 zuwa 100,000 na makon jiya. A kasuwar Giwa ta Kaduna ana sayar da buhun tsakanin Naira 80,000 zuwa 90,000, yayin da a Dawanau ta Kano ake saidawa Naira 72,000 zuwa 80,000, saɓanin Naira 75,000 da aka sayar da shi a makon da ya gabata. Farashin wake ya fi sauƙi a Saminaka ta jihar Kaduna inda ake sayar da shi Naira 70,000. Alhali kuwa a kasuwar Mai Aduwa ana sayar da shi Naira 80,000 zuwa 85,000 a wannan sati, daidai da makon da ya gabata. Buhun tsohuwar masara ya fi tsada a kasuwar Mile 12 International ta Legas inda ake saidawa Naira 70,000. Sabuwar kuma ana saidawa Naira 55,000, saɓanin Naira 60,000 da aka sayar da shi a makon jiya. Masara ta fi rahusa a kasuwar Dawanau ta Kano, inda a wannan mako ake sayarwa tsakanin Naira 35,000 zuwa 38,000, bayan Naira 35,000 zuwa 42,000 na makon da ya gabata. A kasuwar zamani ta jihar Adamawa ana sayar da buhun masara Naira 38,000 zuwa 40,000, bayan Naira 40,000 a satin da ya shuɗe. A kasuwar Giwa ta Kaduna kuma an samu ƙarin 5,000 kan farashin makon jiya, inda aka sayar da buhun Naira 38,000, amma a yanzu Naira 43,000 ake sayar da shi. A Mai Aduwa ta Katsina ana sayar da buhun Naira 44,000. Bari mu kammala rahoton farashin kayan abinci da taliyar spaghetti. A wannan mako farashin ya fi sauƙi a kasuwannin jihohin Adamawa da Kaduna, inda ake sayar da katan ɗin Naira 15,500. A makon jiya kuwa a kasuwar zamani ta Adamawa an sayar da shi Naira 15,000. Hakanan a Saminaka ta Kaduna da kuma kasuwar Mile 12 International ta Legas, inda kuɗinsa ya kai Naira 16,500. A Mai Aduwa kuwa ana sayar da shi Naira 16,000 cif. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.